Farko, malaman ƙur'ani sun tabbatar da cewa a ƙur'ani kara kaka babu ƙissar da take canza rayuwar wanda ya fahimce ta kamar ƙissar Annabi Yusuf. Kwarai da gaske, wallahi al'azim, ina faɗan wannan domin in zama shaida. Tun daga lokacin da na fahimci wasu ɓangarori na ƙissar Annabi Yusuf, damuwar duniya ta fita daga cikin zuciyata da kunci. Wallahi sosai nake faɗa mana, kuma kyauta ce mai tsada. Allah zai taimake ka ka fahimci wannan sura. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a babin fa'idoji, idan Allah ya taimake ka ya baka kayan aiki, cikin sauƙi za ka fitar da fa'ida 1000 daga ƙissar Annabi Yusuf. Wallahi har sai ka gaji. Kuma komin ƙarancin kalmar, misali ka ɗauki wa ja'u abahum isha'an yabkun. Wannan kalmar ja'u abahum isha'an yabkun, wallahi zaka fitar da fa'idoji 15 daga kalmar farko kawai. Me yasa aka ce ja'u ba a ce atau ba? Me yasa ba a ce hadaru ba? Me yasa ba a ce qadimu ba? So da yawa daga cikin dalilai, ja'a li amrin azim, ko wani abin da yake ba a saba ba, ko wani abu garib. Shi yasa aka ce idza jaa nasrullahi wal fath, idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, da makamantansu. Sannan dalili na gaba daga cikin lafazin ja'a shine, sau da yawa duk inda aka yi amfani da lafazin ja'a yufidu alqurbal makani, yana fa'idantar da kusantowa. So lafazin ja'a a nan ya fa'idantar da cewa da suka zo wajen babansu sun marairaice, sun matso kusa da shi, wanda wannan yake nuna ƙoƙarinsu na cewa su gamsar da shi ya yadda cewa abin da suka zo da shi gaskiya ne. To wannan kaɗan kenan. Abu na gaba shine kissar Annabi Yusuf alaihi salam ta tara abin da malamai suke ce masa infiradat al-lafziyya. Infiradat lafziyya su ne a samu wasu kalmomi wanda duk inda ka je ba inda za ka same su sai a kissar Annabi Yusuf. Al'ana hashasal haqqu wa a'tadat lahunna muttaka'an, ko da makamantansu, warawadathu. Sai da wani malami ya littafi akan lafazin murawada min haithu albalaga alqur'aniyya. Abu na gaba, na yi ce wani abu a duk ƙur'ani ba inda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wata ƙissa ya kira ta da ahsanal Qasas sai ƙissar Yusuf. Me dalili? Dalilan suna da yawa, sun fi 10, amma bari in faɗi ɗaya ko biyu. Dalili na farko shine a ƙissar Annabi Yusuf alaihi salam ita ce alƙissatul wahida, ma'ana ƙissa ɗaya tilo wacce wanda yake shine yake da alaƙa da ƙissar aka ba shi damar ya buɗe ƙissar da ba da labari kuma ya rufe ta da kanshi. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shams wal qamar ra'aytuhum li sajidin. Farkon kissar kenan. Ƙarshe fa, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga shine mai kissar ko wanda ake tattauna a kan shi, shi aka ce ka buɗe kissar ka ba da labari da kanka. Wani irin, la haula wala quwwata, wani irin lafuzza ne, wasu irin uslubai ne masu siya ƙwaƙwalwa aka yi amfani da su. Abu na gaba, a cikin kissan nan akwai abin da ake kira riqqa wa uzubatul alfaz, wanda so da yawa ana samun su ne a kissoshi. To ita wannan kissar jagora ce. Ka ɗauki ayar da akramakallahu ya ambata ko akramahullahu, ya yi ishara zuwa ga balagar da ke ciki. Wasabaqa albab wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab qalat ma jaza'u. Kai ka ce bidiyo aka sa maka kake abin nan a taswiril fanni. Dama ƙarshen maganar taswiril fanni a baka labari, amma kawai sai ka manta da mai labarin, ka riƙa kallon bidiyon mai yake faɗa maka. A haka falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Abu na ƙarshe shine na ƙarshen ƙarshe. Yawa.
Jama'a, wannan kissar daga cikin manyan darussan da take so mu samu a cikin biranen zukatanmu shine a gina birnin tauhidi a zuciyarka, a gina birnin yarda da Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan a samu wani connection wanda babu fluctuation tsakanin zuciyarka da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk da aka gama wannan tataɓurzan, rijiya, kurkuku, siyarwa, amma me lafazin Yusuf? Inna rabbi latifun lima yasha, inna rabbi latifun lima yasha, inna rabbi latifun lima yasha. Shin jama'a, kuna hararo ma'anan lafazin inna rabbi latifun lima yasha? Ashe wani lokaci abinda kake gani a matsayin matsala kila alkhairi ne, lakin min babi lutfillahi laka ko lutfillahi bik. Shi yasa daga cikin addu'o'in da aka nakalto daga malamai suna cewa a ƙarƙashin wannan lafazin ka riƙa yawan cewa ya latif ultuf li waltuf bi. Me bambanci? Malaman mu sa ƙara bayani. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.